Shahi na 12 a wani littafi na Ta'alil Muta'allim Ɗariƙar Ta'allum. Manufar karatun wani littafi shine zaburar da himmomin masu son ilimi, kuma da fatar zai amfani al'umma musulmi su tashi tsaye su nemi ilimi kowane iri, kada su yi ƙasa a gwiwa, su nemi ilimin addini, su nemi ilimi wanda yake ainihin na rayuwa. To yau muna cikin sabon fasali, faslun fi ikhtiyaril ilmi wal ustazi wal shariki wathabati. Wannan fasali zai muna bayani akan zaɓin ilimi da kuma zaɓin malami da kuma zaɓin aboki da kuma tabbata a cikin ilimi. Da haka abubuwa da za mu karanta a cikin wannan fasali a yau shine abubuwa dai kamar haka: zaɓin ilimi, zaɓin malami, zaɓin aboki, tabbata. Abubuwa guda huɗu. Kuma duk wa'innan abubuwan gaba ɗaya malam zai ba mu shawara ne a matsayin mu gudu tare mu tsira tare. Na ɗaya shine malam ya ce, yan bagili ɗalibin ilimi, yana kamata ga mai neman ilimi an yi khatara, ya zaɓi min kulli ilmin ahsana, kowane ilimi ya zaɓi ahsana, mafi kyansa. Kowane ilimi akwai mafi kyansa. Ɓangaren ilimin alƙur'ani, ilimin ilimukan alƙur'ani suna da yawan gaske. Kowane ilimin ƙur'ani ilimi ne mai kyau, amma akwai wanda ya fi kyau. Ilimin hadisi shi na nan da yawan gaske, kuma duk mai kyau ne, amma akwai wanda ya fi kyau. Ilimin fiƙihu shi na nan da yawa, kuma kowane mai kyau ne, amma akwai wanda ya fi kyau. Ilimin larabci dukkan shi mai kyau ne, amma akwai wanda ya fi kyau. Ilimin aƙida kowane mai kyau ne, amma akwai wanda ya fi kyau. To malam yake cewa yambagi li ɗalibin ilimi, yana kamata ga ɗalibin ilimi an ya khatara, ya zaɓi min kulli ilmin, kowane ilimi ahsana, ya zaɓi mafi kyansa, mimma ya hataju ilaihi fi amri dinihi, daga abin da yake zai buƙatu zuwa gare shi a cikin al'amarin addininsa, fil hali, nan take. Thumma ma yahtaju ilaihi fil ma'al, sannan kuma ya nemi ilimin da yake buƙatuwa gare shi saboda nan gabansa na rayuwarsa. Da haka shi tsarin musulunci, kowane musulmi yana da buƙatuwa a wajen nemi ilimi ɓangare biyu: ya nemi ilimi ɓangaren addininsa don ya iya addininsa, ya nemi ilimi ɓangaren rayuwarsa don ya kare mutuncin rayuwarsa. Kaga kenan fa yuqaddimu ilma tauhidi wal ma'rifa. To farko ya fara gabatar da ilimin tauhidi da sanin Allah, domin wa ya'rifu Allah ta'ala, domin ya san Allah maɗaukin sarki bid dalili da dalili. Fa inna imanal muqallidi, lalle imanin wanda yake muqallidi, mutum muqallidi shine musulmi wanda yake musulunci ba bisa dalilin da ya sani ba a musuluncin, kawai dai ya ji malam wani na cewa kaza ko ya malam wani na aikata kaza, shi ma sai ya zo ya aikata ba tare da ya san ina ne dalilin malam wani ba ko ina dalilin wani. To wannan shi ake kira wato muƙallidi. Wannan shine ya ce to imanin muƙallidi wanda kawai zai bi bibin malamai, wa in kana sahihan indana, ko da yake ingantaccen imani ne a wajenmu, lakin ya kunu athiman, sai dai kuma zai zama mai laifi bitarki listidlali, saboda barin dalili.
Saboda yanzu yana yin abun kawai cewa ya isko iyaye da kakanni suna yi, ko ya ji su malam wane sun ce, ko ya ji su malam wane suna yi, ba tare da ya san ina ne dalilin su malam wane ba. To wannan malam ya ce zai zo mai laifi saboda barin dalili. Da tsarin musulunci ba za ka yi abu babu dalili. Wa in ya ce wa yakhtaru al-atiqa, sannan kuma idan zai nemi ilimi ya zaɓi tsoho, wato ya zaɓi salafiya, ya zaɓi salafiya, ya zaɓi tsoho, wato ilimi tale-tale wanda mazan Allah ya rayu a kai, sahabbai suka rayu a kai, tabi'ai suka rayu a kai. To wannan manhajin, wannan hanyar ita zai bi, ita zai bi. Kada ya yarda da bidi'o'i da ƙirƙire-ƙirƙire ko kuma sabbin abubuwa. Dunal muhdathati, kuma bayan ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa, sabbin bidi'o'i, kamar da Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa a cikin littattafansa da kamar Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, da abin da ainihin mai risala ya faɗa a cikin muƙaddimarsa, da abin da mai Akhdari ma ya faɗa a cikin muƙaddimarsa. Mutum ya koma ga al'atik, asalin ilimi, asali, ya ɗauko tale-tale. Yawa, ina al'imam Malik ya ɗauko dalilin iliminsa, to kai ma sai ka je can sai ka ɗauko. Ai ƙur'ani ne da sunan maza Allah ko? To kai ma sai ka je can sai ka ɗauko. Ina al'imamu Ahmad bin Hanbalin ya ɗauko dalilan iliminsa, sai ka koma can sai ka ɗauko. Kamar da su al'imam Malik da su al'imamu Ahmad bin Hanbalin suke cewa ka ɗauko inda suka ɗauko. To shi ke kira ma'anar ka nemi al'atik, ka ɗauko tsohon ilimi. Na yi amfani da kalmar tsoho, amma ya kamata a yi amfani da kalmar daɗaɗɗe, ko kuma a yi amfani da kalmar na asali, ko kuma a yi amfani da kalmar salafiya. Duk wanda ka ɗauka a cikin wannan daidai ne, cewa kai yanzu bi kake yi ba ƙirƙira ba, ka ɗauko asalin daga inda al'amarin yake, shine littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙalu, suka ce, alaikum bil atiqi, na umurce ku da tsoho, ma'ana da ɗaɗɗe ko kuma asalin ilimi. Alaikum bil atiqi wa iyyakum wal muhdathat, ka ku da ƙirƙirarrun abubuwa, bidi'o'i, wanda ba za ka isko su annabi yayi ba, ba za ka isko kaifiyarsu ba a wajen sahabbai, ba za ka isko kaifiyarsu ba a wajen tabi'ai, hatta a wajen malaman mazhabobi waɗanda ba tabi'ai ba ne, ba za ka isko kaifiya abun ba. Kawai sai dai ana ta buga-buga ne, ana kaura da kai. Amma yanzu bari mu ɗauko misali ilimin alwala, mu ɗauko shi daga inda asalinsa yake. Misali, a wanke hannaye, a haɗe hannaye na a wanke su so uku. Kaga an samu kaifiya daga Uthmanu zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A kurkura baki, a haɗa da hanci, a shaƙa a zubar har sau uku. Kaga wannan kaifiyar mun ɗauko ta tun daga manzon Allah da Uthmanu ya koyar da ita. To abin da ake so, duk wani aikin da mutum za shi a kan sha'anin addini, ya zama yana da magabaci, ya zama yana da magabaci. Ba'ana ya samo kaifiyar wannan abun tun can tale-tale. To wannan shine. Sai ce wa iyyaka an tashtagila bi hadhal jadali, kuma ka shedin ka ka shagaltu da muƙabala, allazi zahara, muƙabala da tabbayyana ba'dan qiradul akabir min ulama'i, bayan ƙarewan manya daga cikin malamai. Idan muka fasara jadal da muƙabala, ko kuma mu fasara jadal da jayayya akan ƙarya, jayayya akan ƙarya. Ɗan bid'a shi jadal yake, shi ko Ahlus sunna muƙabala yake yi. Shi ɗan bid'a shi zai yi jayayya ne, ya ƙoƙari ya ɓata hadisai, ya ɓata hadisan Buhari, Ya ɓata hadisan Muslimu, ya zo ya fassara aya ba yadda malaman farko suka fassara ta ba. To wanga shi ake kira jadal. To mai ta'alimi ya ce ɗalibin ilimi ya nisanci duk abin zai kai shi ga faman jayayya, ya duƙufa a wajen neman ilimi. Ya ce wannan jayayya da neman da tashin hankali tsakanin almajirai na cewa abu kaza bai da kyau, abu kaza bai da kyau, abu kaza bai da kyau, bisa son zuciya, ga dalili ƙarara. To wannan ya faru ne bayan ƙarewar manyan malamai. Can manyan malamai ba ruwansu irin wannan bakar jayayya, amma suna muƙabala. Fa innahu yub'idu ɗaliba, wannan jayayya tana nisantar ɗalibi anil fiqi, daga fiqihu. Wannan jayayya kamar yanzu misali, ɗalibin zai zo ya ta ware malaman sunna da suke kira kan sunna, ya ta cire sai ce duba ahlus sunna ba ne. Wannan matsala ce, wannan jidali ne wanda kafin wannan mai ƙoƙarin hitar da mutane daga sunna ce wannan ba sunna ba ne, wani ba ahlus sunna ba ne, wani ba ahlus sunna ba ne, wani kaza ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Kuma duk yadda wannan mutum ya ba da gudunmuwa wa sunna zai cire shi daga sunna. Kafin ya samu ya ga cewa ya tattara shubuhohinsa na hitar da mutane daga sunna, to sai ya ba karatu, sai ya aje karatu gefe. Kai ma kuma idan za ka zo ka bashi amsa, to ka kai za ka yi muƙabalance shi ne, kai ma sai ka rena wani abu na karatun. Kamar da muka yi bayani da Sheikh babban malaminmu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu hafizahullahu ta'ala, mun yi magana da shi akan irin wa'annan matasa da Allah ya jarabe su da bibiyar laifukan malamai a tsitsinto wacce a tsitsinto waccan. Malam ya ce idan muka biye irin wa'annan mutane kullum duk magana suka yi sai an zauna an masu raddi, za su hana mutum karatu ne. Ya ce ba za ka yi ɗaukar tafsirin Ƙurɗubi ka karanta ba a matsayinka na malami mai tafsiri. Yaushe ka ɗauki tafsirin Ƙurɗubi ka karanta dukkanin matsaloli na ayoyin Ƙur'ani wanda al'imamul Ƙurɗubi ya kawo? Tun al'imamul Ƙurɗubi zai kawo aya ya ce tana da ainihin mas'ala 10, tana da mas'ala 15, tana da mas'ala 30, tana da mas'ala 40, kuma haka zai bi wannan mas'alolin yana tattaunawa a ilmance ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To idan ka ce ka bai wa'annan masu faman cire malamai daga sunna, wallahi ba za ka yi karatun wannan masailu da ke cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi ba. Ballantana ma ka ɗauko tafsirin al-Imam Ibn Jarir Tabari, tafsiri na farko wanda ka bibiyi a ƙawalu da salaf na fassarar ayoyi, ba za ka iya ba, sai ka yi ta fama da jidali. To abin da malam yake cewa a nisanci wani ce fa innahu yu'idu taliba anil fiqi, zai ainihin nisanta da ɗalibi daga fiqihu ƙwarai. Ya ce wa yudhi'ul umra, kuma zai tozata da rayuwarsa, ma'ana zai bata mashi lokaci. Kwanakin da ya kamata ya karanta Ƙurɗubi sai ya aje shi, sai ya zama in ba sa an kai ba har rayuwarsa ta ƙare ba zai taɓa karanta Ƙurɗubi ba, ya sauke shi har rayuwarsa ta ƙare. Balantana ya ce ya ɗauko a tanwir abin a tahrir wa tanwir na Ibn Ashur, ba zai iya ba. In na karanta sunan littafin ba zai iya ba, mujalladi nawa, kusan juzu'i 30, ba zai iya ba. Balantana a ce ya ɗauko tarihu Dimashqa mujalladi 70 da wani abu, ba zai iya ba, saboda yana da lokacin jidali ne. Ka gani? Don haka wannan jidali ba ya kamata kawai a rabu da irin waɗannan mutane. In dai an samu munasaba kamar shi malam ya ce sai a yi bayani, amma bai kamata mutum ya ɓata lokacinsa a kansu ba, bai kamata ba. Yanzu misali akan akwai wani lacca na saurara na wani bawan Allah akan Saba'u Shatibiyya, na tura shi ainihin Telegram ɗina. Na ƙaru da maganganun mutumin nan ƙwarai da gaske. Yake cewa wato za a zauna a karanta Sahihul Bukhari amma ba da an fassara ba. Za a tara mutane sama'u, sama'u kawai, a samu kawai wani mutum guda da ya iya karantawa, A samu wani malami wanda zai jagoranci karantawar, wanda shi ma ya saurari wani malami a irin wannan tsarin karatun. Za a kama karatun Bukhari ne, haddathana wani, haddathana wani, haddathana wani, an wani, an wani, qala qala rasul sama kaza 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 kaza, ba fasara. Haka za a yi kamar ana karatun Qur'ani har a sauke Sahihul Bukhari, kana zaune kana saurari. Sai ka ji to me amfanin wannan karatun tunda ba fassara? To amma yana da matuƙa amfani. Suka ce mafi ƙarancin amfaninsa shine ya zama ka ji dukkanin hadisan Sahihul Bukhari ko da baka san ma'anarsu ba. Sai aka ce an yi irin wannan zama a ƙasar Larabawa, ina ganin ko a Maka ko a Madina, na sauraren Sahihul Bukhari. Da aka yi irin wannan zaman, abin da ya faru shine an samu daktoci kamar guda takwas, duka daktoci ne akan hadisi, akan dukkan daktoci ne akan hadisi, amma ƙila mutane uku ɗaya ne cikin suka taɓa saukar Bukhari. Dakta akan hadisi, amma mutum kusan uku ne kawai, na ɗan manci adadin, mutum kamar uku ne kawai suka taɓa saukar Bukhari, sauran duk ba su taɓa saukar Bukhari ba. Shine wani daga cikinsu ya ce shi wato da a ce ba nan ba yana zaune aka karanta Buhari nan ba a gaban shi aka sauke shi, ya ce da idan ya ji wasu hadisai aka ce a cikin Buhari suke, zai ce wallahi da'ifai ne, zai ce bai yadda ba. Ko ya ji hadisan daban bai ji su a cikin Buhari, zai ce da'ifai ne. Amma sai gashi ya ji wani irin tarin ilimi na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin Sahihul Bukhari wanda bai taba tsammanin akwai ta a ciki ba. To idan ka zo ka ce ka bi irin waɗannan mutane masu zaman da za su bi takarda su nemi kasa ɗin mutum, su nemi inda ya yi kuskure su datsa su ce to kun gani nan inda ya ce kaza, to ba ahlus sunna ba ne. Wanda su ma idan da za ka ɗauko kasussukan su, su ma ka daddatsa, su ma za ka cire su daga sunnan, sai sana mutum karatu, su kau da mutane daga karatu. To abin da malam yake cewa kenan, a nisanci irin wannan mutane, kuma za su ainihin tozata da rayuwa. Wa yurithul wihshata, kuma zai gadar da kewa da tsana, wal adawata, da gaba a tsakanin juna. Tunda wannan na son sai ya kada wannan, wannan yana son sai ya ƙure wannan. Ina sa ga lokacin karatu ga mutun na ilimi, an rubuta matani, akwai mutun ilmiya da yawan mu karanta mutun ɗin nan ba, da yawan mu. Akwai mutun na fiqihu, matunnuka na fiqihu, akwai matani na lugha, akwai kuma manzumat waɗanda aka rubuta na fiqihu, akwai manzumat na ainihin arabiya, akwai manzumat na hadisi. Duk akwai waɗanda ya kamata a ce mu yi ukufi a kansu, mu san su, mu karantar da su, jama'a da yawa su fahimce su. To idan muka ce mu haɗa mu kan mu jidali, wallahi tallahi sai ga an zo an yi ba ki ba ni. Wa huwa min asharati sa'a. Mala ya ce jayayya ta ilimi da jidali yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wartifa'ul ilmi, da kuma ɗaukewa ilimi, wal fiqihi, da fiqihu, kama warada fil hadith, kamar da zo a cikin hadisi. Wannan shawarwari kenan. Ana son kai ɗalibin ilimi ya zama ka fuskanci abun da ke gabanka, ba ruwanka da jidali. Yau inda ma za a je a zauna a yi wannan abubuwa da aka yi ganin da yawa, akwai ɗaliban ilimi da wallahi ba su sun kasa, ba za su iya waya ba, ba su iya mallaka waya kwata-kwata. Kuma ko da sun mallaki ba za su yi WhatsApp ba, ba za su yi Facebook ba, duk ba sa yi. Su suna ganin kawai ilimin da a harkarsa ta neman ilimi ita ke gabansu. Idan sun yi haka ta yi daidai. Yawa, idan kuma mutum na son kuma ya samu musa'ada ya hada da irin wannan kaya na zamani, kuma shi ma sai ya hada, domin Allah ne ya kawo mana irin wannan kaya na zamani. Amma dai ala ayi halin, gwargwadon halin dan adam, gwargwadon halin dan adam, yau gwargwadon halin ɗalibin ilimi, ya tsaya ya zaɓi abin da zai amfane shi. Wa amma ikhtiyarul ustaz, to an gama bayani akan maganar zaɓin ilimi da kuma ainihin kar mutum ya kuskura ya zaɓi jayayya, ya koma ya ɗauko ilimi daga asalinsa.
Kada ya zo ya karanci saɓanin banza, bidi'o'i za su zo su ɓata mashi lokaci. Wa amma ikhtiyarul ustazi, amma zaɓin malami, tun da dama mun ce abubuwa ne guda huɗu za mu karantawa: zaɓin malami, zaɓin ilimi, zaɓin malami. Wa amma ikhtiyarul ustazi, amma zaɓin malami, to fa bagi ya kamata an yi khatara al'alama wa aura'a wa asanna. Allah sarki, lalle ya kamata ya zaɓi malami al'alama, mafi sani, wa aura'a, sannan mafi tsantseni, wa asanna, kuma sannan mafi shekaru. Wannan shine sifofin malamin da ya kamata kowane ɗalibi ya koyi ilimi gare shi. A alama, mafi ilimi. Wani irin mafi ilimi ake nuhi? Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mashi, na saurari wani ƙasar nashi a lokacin da yake muƙaddima ta Bulugul Marami, ina tsammanin a nan ne yake kawo tarihin Ibn Hajar. Ya ce shi Ibn Hajar daga cikin ɗabi'arsa baya koyon kowane ilimi sai ga wanda ya ƙwarewa a wannan ilimin. Kuma wannan ita ce magana da ya kamata mai amfani da ita. Wato a alama, ba wani mutum da zai zama shine a alamun nasi, dan in ka san wani ɓangare baka san wani ɓangare ba. To don haka a alama, idan za ka koyi tajawidi, to ka nemi a alama, wanda yake kowa ilimin tajawidi a daidai inda kake, ko kuma iya malaman da kake iya isowa wajen su ka nemi ilimi, to ka nemi waye iyawa. Ba dole ba ne wannan da ya iyawa a wannan unguwa ko a wannan gari shine ya iyawa a wancan garin. A'a, abin da ya yi maka kusa. Misali, sai mu ce kana Ƙauran Namoda. To a Ƙauran Namoda waye a alamu tajawidan? Eh, ko a'a, yanzu na hau kake so, to a Ƙauran Namoda wane ne a alamu na hawan? Tunda akwai su, kuma dole a dai ƙaura ana iya fahimtar wane ya kowa iya fiqihu misali. To abin da ake magana kenan yawa. Amma za ka samu wani Ƙauran Namoda shine a alamu tajawidan, amma akwai wani a Kuriya, Kuriyar Madaro, shi kuma a alamu tajawidan min ƙaura, min na ƙaura ɗin. Duk za a iya samun irin wannan. To saboda haka malamin da yake kusa da kai, wanda za ka zauna ko za ki zauna ki ɗauki karatu a gabansa, to ya zama shi ne a alamun nasi a kan wannan abin za a koya. To daga nan ne za ku fahimci matsalolin tsarin karatu na tsangaya, tsarin karatun nizamiya, ba tsangaya ba, nizamiya. Domin idan aka buɗe makaranta aka ɗauko malamai, ba dole ba ne a ɗauko maku malamai da suka dace su koyar da ku abin da za ku bi irin wannan ƙa'ida. Ya zama wani zai koyar da ku na hawu a kulliyar ku a garin nan, to a cikin sai an ɗauki malamai 30. Ba dole ba ne wa'innan malamai 30 su kasance duka mata wasu ɗaya ce. Bai zama dole ba, sam sam sam, bai zama dole ba. Zai yiwu wa'innan suna da ilimi maɗaukaki, wa'innan kuma suna ƙasa. To shi a dalili. Amma idan da karatun zaure ne mutum za shi, to zai iya zaɓin waye kowa iya sarfu, waye kowa iya nahawu, sai ya je da kansa ya ɗauki karatun isasshe. Wa amma ikhtiyarul ustazi, amma zaɓin malami, to malami ya ce fayan bagi, ya kamata an yi khataral a'lama, mafi ilimi. To bayan mafi ilimi, wa aura'a, sannan mafi tsantseni. Kada ya zaɓi malami maciyi haramun, malami mai tsantseni, mai tsoron Allah, mai taka tsantsan, wanda kuma malamin ba wulakantacce mai kwaɗayi da zai walakantar da kansa a gaban kwaɗayin duniya ba. Wal asanna, ya zaɓi malami mafi shekaru. Idan aka samu malamai ga sanan bajaja amma yara, to amma ga wani mai shekaru, to ya zaɓi mai shekarun ya bar yaron, saboda shi mai shekarun yana da wani ƙarin khibira, ƙarin ƙwarewa fiye da shi wanda shike yaro ne. Ƙila In zafin kai ne na ilimi, shi wannan malamin dattijo ya yo shi da ya gano kurakurin wannan zafin kan. Idan ma menene yayo ya wuce, don haka shi zai iya yi maka tarbiyya da za ta taimake ka don ka samu ilimi mai quality, ga ilimi ga kuma tarbiyya. Wannan su ne kwalitin malami. Bari mu sake Nana ta kwalitin malami. A alama, mafi ilimi, ma'ana ilimin da kake son ka koya ko ki koya, to a zaɓi wanda yake kowa. Aura'a, mafi tsantseni. A sanna, mafi tsufa, mafi shekaru. Kama ikhtara Abu Hanifata, kamar yadda Abu Hanifa ya zaɓi Hammad ibn Suleiman rahimahullahu. Wato Abu Hanifa da ya tashi zaɓin malami sai ya zaɓi Hammad ibn Suleiman. Ba'ada ta'ammuli, bayan lura, wa tafakkur, da tunani, wa qala, ya ce wajadtuhu shaykhan, na same shi dattijo, wa ƙuran, mai natsuwa, haliman, mai dauriya, saburan, mai hankuri. Ƙala ya ce sabattu inda Hammad ibn Sulaiman, na zauna a wajen Hammad ibn Sulaiman, fa namaitu, na ƙaru. Ƙala rahimahullahu ta'ala, sami'tu hakiman, na ji wani gwani, min hukama, wato Samraqanda, wato mutane Sarmakandala ko Samraqanda, ya ƙule na cewa inna wahidan, lalle wani mutum, min ɗalabatil ilmi, daga masu neman ilimi, shawara ni, ya shawarce ni, fi ɗalabil ilmi, a wajen neman ilimi. Wa kana aziman, ya kasance zai yi niyya, wato ya yi niyya, ala zahabi, cewa zai ta yi ila Bukhara, zuwa Bukhara, li ɗalabil ilmi, da neman ilimi. Haka ake so ce to haka za yambagi an yi shawara, haka ya kamata ya shawara fi kulli auna, a cikin kowane al'amari. Fa inna Allah ta'ala amara rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil mushawarati, domin Allah ya umarci manzansa da yin shawara fi kullil umuri, a cikin dukkan al'amurra. Wa lam yakun ahadun afdana minhu, kuma babu wani mutum da ya yi manzan Allah hankali. Wa ma'a zalika, amma duk da haka, umira, an umarce shi, bil mushawarati, da yin shawara. Wa kana yushawiri ashabahu, ya kasance yana shawartar sahabbansa, fi jami'il umuri, a cikin dukkan al'amura, hatta hawa'ijil baiti, kai hatta ma buƙatun gida. Ƙala Aliyun radiyallahu anhu, Aliyu ya ce, ma halaka mru'un an mashuratin, ba wani mutumin da ya taɓa halaka saboda shawara da yake yi. Ƙila annasu rajulun, an ce mutane uku ne, rajulun wa nisfu rajulin wala shay'a. Wato mutane uku ne, akwai cikakken mutum, shine rajulun, wa nisfu rajulin, kuma akwai rabin mutum, wala shay'a, akwai wanda shi ba komai ba ne. Farrajulu, mutum wanda yake cikakken mutum, ko mace ko namiji, mallahu ra'ayun sa'ibun wa yushawiru, shine mutumin da yake da ra'ayi da basira amma yana shawara. Wa nisfu rajuli, wanda yake rabin mutum, mallahu ra'ayun sa'ibun, wanda yake da ra'ayi datacce, walakin la yushawir, amma bai shawara. Rabi kenan, ga basira amma bai shawara. Aw yushawiru, ko yana yin shawara, walakin la ra'ayi lahu, amma bai da ra'ayi, ma'ana bai da basira. Wala shay'a, sai mutumin da ba kowa ba, man la ra'aya lahu wala yushawiru, mutumin da bai da ra'ayi amma kuma bai yin shawara. To abin da ake so kenan, mutum ma in zai nemi malami to ya tsaya ya shawara, in zai nemi gari da zai karatu ya yi shawara, in zai nemi ilimi ya yi shawara. Don abin da ake so, ɗalibi idan ya fara to ya zama ɗalibi ne wanda zai ginu, zai amfanar da duniya, duniyar musulmai da duniyar ɗan adam baki ɗaya. Ƙala Ja'faru Sadiq radiyallahu anhu, Ja'faru Sadiq ya ce, daga cikin manyan Ahlul Baiti ne, li Sufyanu Thauri, ga Sufyanu Sauri, shawar fi Amrika, ya kai Sufyanu Thauri, ka je ka yi shawara a cikin al'amarinka, ka shawarci allazina yakhshawna Allah ta'ala, waɗanda suke tsoron Allah. Wa talabul ilmi, neman ilimi, min a'lal umur, yana daga cikin mafi ɗaukaka al'amura, wa as'abiha, yana cikin mafi wuyarsu. Fa kanat al mushawaratu fihi ahamma, sai ya zama to yin shawara a cikinsa ya yi komai muhimmanci, wa aujaba, kuma ya yi zama wajibi.
Qala Hakim, wani mai hikima ya ce, idza zahabta ila Bukhara, idan ka je Bukhara, fala ta'ajal, kada kai gaugawa, fi ikhtilafi, a wajen wato saba sassabawa, ilal a'imma, zuwa malamai. Dan ya ce zai je Bukhara neman ilimi, ya ce to idan ka je Bukhara ɗin nan, to kada kai gaugawa ka fara karatu, a ka tsaya. Wamkuth shaharaini, ka zauna wata 2 natse, hatta ta ta'ammala, haka tsaya ka yi lura, wata katara ustazan, ka zaɓi ƙwararren malami mai tsoron Allah. Fa innaka idza zahabta ila alimin, idan ka je wurin wani malami, wa bada'ata bisabaqi, ka fara karatu a gare shi, inda hu, a wajensa, rubbama la yu'jibuka darsuhu, abu ne mai sauƙi ya zama darasin shi ba zai ƙayatar da kai ba. Fatatrukuhu, sai ka bashi, wata zabu ila akhara, sai ka te zuwa ga wani malami. Fala yubaraku laka fi ta'allumi, sai zama Allah ba zai sanya maka albarka ba a wajen neman ilimi, domin ka zo ga wannan malami ka walakata da shi, ka zo ga wancan malami ka bashi, ka zo ga wancan malami ka bashi, to wannan sai haddasa maka lalacewar albarka ilimi. Fata'ammal, ka tsaya ka yi lura, shaharai ne, kwatankwacin wata 2, fi ikhtiyaril Ustaz, a wajen zaɓin malami ƙwararre, wa shawar, kuma kai shawara, hatta la ta taji ila tarkihi, har a waye gari ba sai ka buƙatu ba zuwa barinsa, wal iradi, da kau da kai, anhu, gare shi. Fatazbu, da sai ka tabbata, inda hu, a wurinsa, hatta ya kuna ta'allumuka, har ya zama neman iliminka, mubaraka, mai albarka ne, watan tafi aka amfanu bi ilmika, da iliminka, kasirin, da yawa. Wa alam, ka sani, anna sabar, lalle hankuri, wasabata, bata, asalun kabirun, asali ne mai girma, fi jami'il umuri, a cikin dukkan al'amura, walakin azizun kama ƙila, sai dai abu ne mai wuya kamar yadda aka ce. Malam ya dan fara kawo bayani akan magana asabat, domin daga cikin abin za mu yi karatu a cikin wannan babi, zaɓin ilimi, zaɓin malami, zaɓin aboki, da kuma tabbata a ciki akan ilimi, da tabbata akan aboki, da tabbata akan malami, har ma tabbata ma a gari ma, duka za mu karanta a ciki. Da kullin ila sha'awil ula harakatu, walakin azizun firrijali thabatu. Mala ce li kullin ila sha'awil ula, duk wani wanda ka gani izuwa fagen ɗaukaka, harakatu, yana da ɗan abin da ya na motsi, ya fara amma ya kasa. Ya ce walakin abin da an matsala shine firrijali, a cikin mazaje ko kuma mutane, wato azizu, wanda yake mai wuya shine sabatu. Idan aka fara a dagi, ya zama ba za a yanke ba. To wannan abin da ake so kenan. Ana son duk wani wanda ka gani ya dan fara karatu amma bari yayi, bari yayi, dan haka sai kuma Allah ya bashi. Dan haka idan kai ka riga ka fara karatu, ba magana bari. Malam ya fara kawo mana bayani akan nukuda daga cikin nukudodi da muke karantawa dan darasin namu: zaɓin ilimi, zaɓin malami, zaɓin aboki, da kuma tabbata akan ilimi, da tabbata a wajen malami. Idan ka fara ga malami, kaka bashi. Idan ka fara kana da aboki, kakka yakice shi, muddin zai amfani da kai ya ƙara shajja'a ka a wajen ainihin neman ilimi. Yanzu mun yi minti nawa? 38 ko? Tayyib, ina ga bari mu dan ƙara kaɗan sai mu tsaya. Ƙila an ce ash-shaja'atu sabru sa'atin, jarunta tana samo asali daga hankurin awa ɗaya. Da haka fa yambagi ɗalibin ilimi, ya kamata ga ɗalibin ilimi an yathbuta, ya tabbata. Malam ya wani bayani akan tabbata kenan. Ƙila wa yasbira ala ustazin, yayi hankuri akan malami ɗaya, wa ala kitabin, kuma yayi hankuri akan littahi, hatta la ya tarukahu, kada ya bar wannan littafin, abtara, yankake, ya fara wannan bai sauka ba ya bari. Yanzu idan muka kalli wannan matsala, muka kalli tsarin islamiyya wadda ake koran malamai, malami an ɗauko malami an sa mashi dokoki, an sa mashi ƙa'idodi, ya zo ɗan abu kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba an kore shi. To ta yaya za a samu ilimi kuwa mai albarka? Ta ya? Ka kalla fa, kada ya zo ya bar shi ko kuma ya bar littafi.
Yace wa ala fannin, kuma kada ya tashi daga wani fanni, hatta la ya tagila bi fannin akhara, kada ya shigatu da wani fannin daban, qabala an yutqina al-awwala, ba tare da ainihin ya nakalci fanni na farko ba. Ka fara wannan ka bari, ka fara wannan ka bari, ka fara wannan ka bari. To wannan ya sa a maƙaida ta athabatu. Wa ala baladin, kuma kada ma ya bar gari, hatta la yantaqila ila baladin akhara, kada ya tashi zuwa ga wani garin, min gairi zuratin, ba tare da lura komai ba. Fa inna zalika kullahu, wa'annan gaba ɗaya, yufarriqul umura, yana rarrabe al'amura, wa yushghilal qalba, yana shagaltar da zuciya, wa yudi'ul awqata, yana tozata da lokaci, wa yu'zil muta'allima mu'allima, yana cutar da malamai da ma shi kanshi ɗalibin. Wa yambagi, ya kamata an yasbira, ya ainihin ya hankuri, amma turiduhu nafsuhu, akan abin da ransa take so, to ya haƙura, wa hawahu, da son zuciyarsa, ya haƙura ya tsaya akan abin zai amfane shi. Wannan fakara da muka karanta ta asabatu, mun samu shawara ga kamar haka. Idan ka fara karatu ga malami ƙwararre, to ka haƙura, ka daure, ka daɗe kana wannan karatun gare shi, don ka samu albarkar ilmumukan da ya tara a cikin zurfafan littattafai. Idan ka fara karatu ga malami a farkon littafi kaga baka ganewa, dage, ƙarshenta za ka cimma wasu babuna da shi malamin ya yi kowa ƙwarewa a wa'annan babunan. To ko da farkon littafi baka iya ba, amma can tsakiyar shi ko ƙarshen sa ka fahimci nan kam ka samu abu mai mahimmanci, shikenan sai kai gaba. Bayan ka daɗe kana yi, ka ga dai akalla kana da wani abu. Sa'an nan shi littafin ko da ba ka gane shi, ka riƙe kai ta yi har ka sauka. Shi dalili mu a lokacin da muna karatu a gaban malamanmu na zaure, babu shakka muna wa littafi sauka biyar ma. Sai ka sauƙi risala, ka sake dawowa, ka sake sauka, ka sake dawowa, ka sake sauka, ka sake dawowa, ka sake sauka. Ba ka jin komai a rayuwarka, ba ka ganin ka ɓata ma kanka lokaci. To wannan na daga cikin ƙa'ida. Kuma za shi dalili kake ganin malamanmu, kai kake riƙe da littafi kana jan baki, amma su can suna gincire, su suke gyara maka littafin, su suke gyara maka karatu. Malami yana jinkiri, yana gincire, kana jan muƙama, yana gyara maka. Ya malami na gincire, kana jan shu'ara al-jahiliya, sha'irai, yana gyara maka. Kana jan mutasar, yana gyara maka. Kana jan tufa, yana gyara maka. Saboda mi? Saboda shi ya sauke shi, ya sauke shi, ya sauke shi, ba sauka guda ba. To haka ake so. Shawar da ya ba mu sa'an nan, idan ma hatta ilimi in ka riga ka fara, kar kai baza ka bar shi, ka tsaya ka tabbata cewa ka samu wannan ilimin, ka yi itikanin shi, ka kware a cikin shi, ka kware. Ana son kwarewa. Misali, nahawu ne ka fara, ko sarfu ne ka fara, ko fiqihu ne ka fara, to kai ƙoƙari ka samu abin da ka samu na kwarewa a ciki. Amma ya zan ba kwarewa, sama sama ne, ka cutar da kanka. Haka ga gari, ka samu gari ka fara karatu, wani karatun wani gari, in ka je wani garin ba za ka same shi ba, sai ka isko nasu uslubi daban, alhali ka riga ka yi asarar uslubin karatun gari kaza. Kamar yadda makarantu ne, wannan makaranta uslubi ta daban, wannan uslubi ta daban, wancan malami uslubi shi daban, wancan malami uslubi shi daban. Saboda haka duk wanda ka fara ka liƙe, kar ka bari. To kun ji, shine abin da malam yake cewa. Ya ce kada mutum ya ce shi abin da yake so shi zai yi a wajen neman ilimi, ya dinga fawwada al'amarinsa zuwa ga Allah da kuma addu'a da kuma shawara. Innal hawa lahuwal hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawani. Innal hawa, lalle son zuciya, lahuwal hawanu bi ainihi, to shine walakanci da aininsa. Wa sari'u kulli hawan, dukkan kai rinjayen son zuciya, to sari'u hawa ne, rinjaye ne na walakanci. Duk wanda son zuciya ta rinjaye shi, to babu shakka ya jama kansa walakanci. Da fatan yan uwa mun ainihin a dan samu karuwa, ko kuma mun faɗakar da kanmu a wannan karatu da muke yi na online na zamani a matsayin gwaji. Har yanzu muna nan a matsayin gwaji. Yau kan ba magana tambaya, tunda ban san a ina kuke ba.
Tunda ni karan kaina ban jin abin da kuke faɗa, amma ku kuna jin abin da nake faɗa kuma kuna gani na. Saboda haka za mu yi haƙuri a haka. Gaskiya karatun wasa, abin karatun Zoom shi kusan ya fi kowane mahimmanci, saboda za ka iya tambaya a gaya maka abin da ka yi tambaya. To amma wannan dai ba zai yi ba, wannan kuma ba za a samu haka ba. To shi kuma Zoom ɗin mun fahimci na da wahala ƙwarai da gaske, da yawa yan uwa ba sa samun halin hawan shi. Da haka za mu tsaya dai akan wannan ɗin. Asalin dai wannan karatun kawai faɗakarwa ce, yawa faɗakarwa ce da shajja'awa, mu shajja'a kanmu da kanmu, mu sake koma a wajen malamanmu mu nemi ilimi. Muna da buƙatu ƙwarai da gaske, kuma al'umma suna da buƙatu, suna da buƙatar mu, suna buƙatar mu tsaya mu ƙara neman ilimi kowane iri, domin mu amfani kanmu, mu amfani ƙasarmu, mu amfani musulunci da musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon gudu tare mu tsira tare. A nan za mu tsayawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.